Imam al-Busiri yana bayani akan haihuwar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, yana cewa abana mauliduhu an tibi unsurihi. Haihuwar ma'aikin Allah, in ka ce maulidu zai ɗaukar abu uku: zai ɗaukar haihuwa, zai iya ɗaukar zamanin haihuwa, zai kuma iya ɗaukar lokacin haihuwa. To a nan ni abin da na farin da gare shi haihuwar kanta yake, yana nufin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In kuma ka ga dama ka ce eh zamanin haihuwar ta manzon Allah, wato ranar haihuwar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta bayyana da tsarkin asalin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Saboda in ban da tsarka babu wanda Allah zai wa irin abin da aka yi ma'aikin Allah a ranar da ya fito duniya. A ranar Allah ya zantar da waɗanda ba a taɓa jin sun yi magana ba. A ranar Allah ya haskake duniya hasken da tun da aka yi ta ba ta irin wannan haske ba, ba za ta sake irinsa ba. Gashi nan kan ne karambani zai jajjero mana misalai irin abubuwan da Allah ya yi a wannan rana wacce ba za ta sake maimaituwa ba, ba a yi rana irin wannan ba tun da Allah ya halitta, ba kuma za a sake wata rana irin wannan rana ba, ranar da Allah ya fito da sayyidina Rasulullah. Da irin ƙasaita da Allah ya gwada a wannan rana ta bayyana ƙarara irin tsarkin asalin ma'aikin Allah. Idan kuma tsarkin asalinsa ya bayyana, to yaya kuma shi tsarkinsa akan kansa? Ya ɗiba muftatahin minhu wa muhtatami, a wata nuskar kuma ya ɗiba mubtada'in minhu wa muhtatami. Mamakin wannan mafara ta sayyidina Rasulullahi da kuma wannan wato matuƙa ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɗau anoni daban-daban ana, amma a takaicen takaicewa za mu iya ɗaukar cewa mafarar ma'aikin Allah yana nufin tun da kan annabi Adam. Mafarar ma'aikin Allah ke in mun ɗauko ta a zango matsakaici, in kuma za mu yi shalalle ko mu luluka a mafarar ma'aikin Allah wani annabi Adam. Ai mafarar ma'aikin Allah ai tun halitta ta farko da Allah ya halitta, wanda shine haske, wanda shine hasken manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba ƙyale wannan dogon zance ne, doguwar magana ce. Mafarar ma'aikin Allah matsakaiciya, wato faruwarsa daga halittar annabi Adam. Wata kuma wata ƙake nufi ma'aikin Allah ya cike zuwa gare ta, wato mahaifinsa sayyidina Abdullahi. Daga sayyidina Rasulullahi ya faro daga da tsarki, ya jeranto ya taho akan tsarkaka, ya gangaro ya taho daga wannan tsarkaka zuwa wannan tsarkaka tun da kan annabi Adamu har ya cike zuwa kan tsarkaka sayyidina Abdullahi, waliyin Allah, siddiqi, Allah ba mu albarkacinsa. Daga wannan asali na ma'aikin Allah mamakinsa ya isa. Wannan mafari da wannan matuƙa ta ma'aikin Allah mamakinta ya isa. Yawmun ranar haihuwar ma'aikin Allah rana ce ta farrasa fihil fursu, wadda al'ummar Farisa suka yi hangen cewa annahu qad unziru bi hululil busi wanni qari, suka sha jinin jikinsu cewa to a ranar ta riga ta gama saukar musu, bala'i ya riga ya gama cice musu saboda daular su ta zo ƙarshe. A ranar da aka haifi manzon Allah, a wannan rana suka fahimci haka. Ta yaya suka fahimci haka? Saboda irin abin da Allah ya saukar gare su na kunci a wannan rana da nau'o'i na azaba. Ga kaɗan daga cikin abin da Allah ya ɗanɗana musu a ranar haihuwar manzon Allah ɗin. Wa ba ta iwanu Kisra, a wannan rana ne benen Kisra, wanda bene ne wanda aka ce wato zira'i 100 ne cikin zira'i 100 da faɗinsa da tsayinsa, wato murabba'i ne.
Zira'i 100 cikin zira'i 100 shine murabba'insa. Kuma gini aka yi na ƙasaita wanda duniya ba ta saba ganinsa ba. Sun yi ginin ne da zamar wato ba wani abu da zai iya girgiza shi har alƙiyama ta tashi, sai dai tashin alƙiyama ya tafi da shi. Da wannan zimmar Kisra Anusharwana yi wannan katafaren gini, wanda sai da aka share shekara ɗai ana kankar wannan gini, sai da aka ɓadda shekara 20 ana wannan gini. Amma a dare guda, ranar da Allah bayyanar da almahi mai shafe kafirci, mai buce kafirai, sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, a wannan rana Allah ya girgiza wannan bene ya daddare. Akwai kwatashe-kwatashe da aka yi a kan benen, aka kewaya benen da su, inda sojoji ne aka girke a kowane kwatashe, suna riƙe da masu da garkuwanni, wato tsari na ƙasaita da ƙarfin mulki da ƙarfin sarauta, haka aka kewaye wannan bene da shi. To a wannan dare da manzon Allah ya fito a cikin kwatashe 22, Allah ya girgiza benen gaba ɗaya ya daddare, kwatashe-kwatashe kuma guda 14 suka ruguzo suka faɗo ƙasa saboda bayyana sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ka shamli ashabi Kisra ghayra multa'im, wannan bene ya daddare ya kaca-kaca kamar rundunar shi sarkin Kisra ɗin, shi Kisra ɗin kamar rundunarsa, irin yadda Allah ya tarwatsa su ya daddara su. To abinda Allah ya fara daddarawa ya tarwatsa gininsa da yake ganin a duk duniya babu gini irin wannan. Ubangiji ya lakuce hancinsa, aka nuna cewa wato ƙasaitaccen ya bayyana, sai da Rasulullahi, wanda shi zai fice mulkinsa, shi zai tafi da wannan daula tasa, abinda kuma Allah ya tabbatar kenan. Wannan khamilatul anfas min asabin, daga irin abubuwa na musiba da Allah ya sauko da al'ummar Farisa a wannan dare da manzon Allah ya bayyana, wuta da maguzawan Farisa suke bauta gare ta, wanda a wani ƙaunin ta shekara 1000 suna bauta gare ta, a wani ƙaunin ma shekara 2000 suna bauta gare ta, ban taɓa wucewa ba. Amma a daren da Sayyidina Rasulullahi ya bayyana, wanda shine ana kirari ga sarakuna ana toye matsafa da matsafan, to ba wani ne toye matsafa da matsafan ba, Sayyidina Rasulullahi shi ya fara toye matsafa da matsafan daular Farisa. Wutar tasa kanta aka toye ta, aka bice ta a daren da Sayyidina Rasulullahi ya bayyana. A wannan dare wato numfashin wannan wuta ta Farisa numfashin ta ya fice. Zaren gwada ce ta Arabiya, ga su malam mai sana in sun shiga aji duk sa muku shari, inda aka yi isti'ara su tono, inda aka yi kinaya su bankaɗo, inda aka yi majazi su zaƙulo. Ga su nan su liman Malam Abubakar, ga su nan dai duk gwanayen Arabiya birjin a gabana, ina ganin su dama da hauni, sa zan zaƙulo muku, ba mu da lokaci. To kamar yana kwatanta wutar ne da mutum, idan numfashin mutum ya ɗauke, me kuma ya rage tare da shi? To shi ne ke cewa a daren da manzon Allah bayyana, a wannan daren numfashin wutar Farisa ya ɗauke. Shi ne cewa naru khamilatul anfasi min asabin, saboda takaici na cewa wanda zai ƙare wannan maguzanci ya bayyana, wanda shi ne sayyidina Rasulullahi. Min asabin alai, saboda takaici na bayyana sayyidina Rasulullahi. Wannan sahil aini min sadami, ƙorama kuma wacce take sananniya, wato ƙoramar Sawata ta su Farisawan ne har wa yau, wacce tana tsakanin garin Hamazan da kuma garin Mashhad, garin da Imamuna Aliyu Rida yake a yau. Duk wannan daular Farisa a yau ita ce Iran. Muqallibul qulubi, mai jujjuyewa daga kafirci zuwa musulunci, daga kuma musulunci zuwa kafirci. Su ne Farisa sun yi sa'a, Ubangiji ya birkice su daga kafirci da zuwa tsantsar musulunci. Haka yanzu ƙasar musulunci ce. A lokacin da mu wata daular tamu ma kiranta kanta take tana dangantawa ya zuwa wasu mutane Alu Sakuda, tana danganta kanta zuwa ga larabci, amma babu kalma guda da aka danganta ta zuwa ga musulunci. Amma su mutanen Farisa a yau daular su ba su kira ta da Farisa ba, aljumhuriyar islamiyya suka ce, su zuwa ga musulunci suka jingina daular tasu. To wannan guri na Sawata yana tsakanin garin Hamadan da kuma garin Mashhad, wanda a da an kun duba littattafai da aka yi bayani na tarihi ba za ku ga Mashhad ba. Mashhad sabon suna ne na garin. Ya samu Mashhad saboda wato makwancin Imamuna Aliyu Rida da ya zama Allah ya masa makwanci a can lokacin da aka tarwatsa 'ya'yan gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, ya zama ya gudun hijira, ya gudun tsira da rayuwarsa. Allah ya zaɓa masa makoma a wannan gari wanda a da ake kira Riyo, inda duk kuka ga Riyo a littattafan tarihi to ita ce a yau a Iran ake kiranta Mashhad, garin al'imamu Aliyu Rida dan Imamu na Musa Kazim. To a wannan dare ita ma wannan ƙorama Allah ya kafar da ita saboda bayyana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine a nan ma ya sake kwatanta ita ma ƙoramar, ya kwatanta ta da mutum, yake cewa a wannan dare ne wannan ƙorama idanunta ya gyangyaɗi. Mai gyangyaɗi ya idanunsa yake? Rufewa. Ruwa duk inda ka ga ruwa daga ina yake? Daga idaniya. To idan idaniyar ruwa ta rufe, ya ruwan ne makomar ruwan? Kafewa. To shi ne ya ce sahir aini, ya ce wal ma'u sahir aini min sadami, saboda tsananin baƙin ciki na cewa wanda zai tafi da Daular Farisa ya bayyana, saboda tsananin baƙin cikin bayyana ta sayyidina Rasulullahi, ya zama ita ƙorama bata san sanda idanunta gyangyaɗi ya kwashe ta rufe idanunta ta kafe. Yana kwatanta ta ita ma da mutum. Wasa a sawata an ghalat buhairatuha wa rudda wariduha bil ghaizi li nazami. Wannan ƙorama ta Sawata ko ɗan ƙaramin kogi na Sawatu ya ƙafe, duk wanda ya je shan ruwa a wannan rana a kogin Sawata ko ƙoramar Sawata a ranar ya koma da baƙin ciki saboda bai samu ko makwarwa ta ruwa ba. Bayan kafar da idaniyar da aka yi, ruwan kuma da yake ciki sai Allah ya ƙone shi, ta zama ƙandas. Ka anna bin nari ma bil ma'i min balalin huznan wa bil ma'i ma bin nari min garami. Yace kai ka ce a wannan rana da waccan ƙorama ta Farisawa ta Sawata da ita wutar ta Farisawa da suke bauta gare ta kamar musaya suka yi. Irin ƙunan da yake cikin wuta ta Farisa sai ya koma cikin ruwan Sawata ya ƙone ruwan. Danshin kuma da yake cikin wannan ƙorama ta Sawata sai ya koma kan wutar Farisa sai ya fice wutar. Sai a wannan rana kamar musaya suka yi, abin da yake cikin ruwan sai ya koma cikin wutar, abin da kuma yake cikin wutar ya koma cikin ruwan. Da aka suka yi wato musaya, ruwan a wannan rana ya ƙone, ita kuma wutar a wannan rana ta wuce, dan shi ya mamaye ta, wato ta wuce. Shi ne ke cewa ka annabin nari ma bil ma'i min balalin huzna. Dukkaninsu me yasa suka kiɗi ne da ruwan da wutan har suka yi wannan musaya ba su san ma me suke yi ba. Shi ruwan ya ba wutar danshinsa, ita kuma wutar ta ba ruwan ƙunanta. Me ya kai su ga haka? Ya ce baƙin cikin mai fice su, mai kafar da su ya bayyana, sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amma a nan akwai wani istishkali da zai iya zuwa. Ya za a yi Sawata ta yi baƙin ciki da bayyanar manzon Allah? Ya za a yi wutar Farisa ta yi baƙin ciki da haihuwar manzon Allah? Ya za a yi benen Kisra shi ma ya yi baƙin cikin bayyanar manzon Allah? Ai dukkan wanda yake jami'i mumini ne. A jama'a da baki ɗaya babu kafiri guda ɗaya.
Haƙiƙa duka halitta banda aljan da mu bil adama sun san Allah Allah.
Alhamdulillah na fara da Allah, da Allah za na kare Allah Allah.
A cikin bayan Allah, a dukkan bayi ba da yi wa Allah kafirci sai jinsu nan guda biyu, da mutane da aljanu. To kaɗai ne suke kafirci. Masu imani waɗanda Allah rubuta a imani su imani, waɗanda aka rubuta masa kafirci su kafirci. Amma duk sauran halittu masana Allah ne kuma masu imani ne da Allah. Da aka yaya Shehu Musulmi zai ce benan Kisra yana baƙin cikin haihuwar manzon Allah? Ya zai ce wutar Farisa tana baƙin cikin haihuwar manzon Allah? Ya zai ce ƙorama ko kogin Sawata yana baƙin cikin haihuwar manzon Allah? To a babun majazi ne, fuska guda kenan. Abin da ake nufi ba shi benan na Kisra ne yake baƙin cikin ba, su ma'abota benan su ne masu baƙin cikin. Ita wutar ba ita ce take baƙin ciki ba, su masu bautar wutar ita ce take baƙin ciki. Ita ƙoramar ba ita ce take baƙin cikin haihuwar manzon Allah ba, masu zuwa su sha ruwan ƙoramar maguzawan Farisa na wannan lokaci su ne masu baƙin cikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ka ɗauke shi wannan fuska kenan, yana kuma da wata fuskar amma mai kare ta saboda ƙurewar lokaci.
Huzunan min ubadiha. Huzunan min ubadiha.
Eh, kamar was'alil qaryata aka ce ahlal qaryata, ahlal qaryata ake a wani kaulin, a wani kaulin kuma yana nan a yanda yake was'alil qaryata. To shi ma wannan din haka yake. In ka ga dama din su ne suka yi bakin ciki, amma mu tsallake wannan. Ko kuma tunda na yi saboda baka na bincina muku, to suna bakin ciki amma ba akan haihuwar manzon Allah. Ita wutar ta Farisa tana bakin ciki saboda za ta wuce. Akan buce wata, buce wata ai mutuwar ta ce. Kowa bakin ciki yake da mutuwa, ba wanda ba bakin ciki da mutuwa. Da haka ita wutar tana bakin ciki da mutuwarta, amma kuma tana farin ciki da haihuwar manzon Allah. Ita ma ƙoramar samawata ko sawata, sawata dan ai misali aka tsakanin sawatan da samawata. A daidai lokacin da wato ruwan ya ƙade daga ƙoramar sawata, to kuma sai ya kwaranya a kuma zazan samawata. Wani hukunci na Allah kuma duk ishara ne Allah yake, ishara ce Allah yake a ciki. Ishara ce zuwa ga cewa shi zai na Rasulullahi wasu za su arzuta da shi, wasu kuma za su tsiyata da shi. Daga shi ne aka yi wannan kwaikwayon, aka yi tafsiri. Wutar Farisa ta tsiyata da bayyanarsa, ƙoramar Sawata ta tsiyata da bayyanar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, amma zazan samawata kuma shi kuma sai ya arzuta da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba na jin ba muna da lokacin nan, a babu lokaci. Ai sai dai mu kuma cika sa da karatun maulidin. Mu miƙe tsaye makarantu labarin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga annab hafiz. ولد أحمد رسول الله بمكة طول فجر زاهي في يوم الاثنين ل16 ربيع الأول بفيل الورى على يدي رفع رابعا إلى نار السماء فأنصاره المبجلا ووادحا يديه في الأرض وفي ذاك إشارات لسر ما خفي ولد مقبولا سرا صار مفتونا وليس سرا وقوله جلال ربي الرفيع الله أكبر كبيرا الخشي ووضعت ورأته نورا خرج منها وأضاء قصورا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.
Masu
Maulana Amir Jeshi mufassara ɗin tukuna ko? Maulana Amir Jeshi yana faɗa a cikin Annafhatul Miskiya, yana cewa an haifi Ahmadu Rasulullahi, sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, ko mu ce Ahmadu tunda baya sarrafuwa. Wani da Ahmadu Rasulullahi. A ina aka haife shi? An haife shi a garin Makka. A wani lokaci? Duru a fajirin zadi, daidai lokacin huduwar alfajir, wato gabanin huduwar alfajir din ake nufi mai haske. A wace rana? Fi yawmin Litinin, a ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal a shekarar giwa, shekarar da Allah ya gwada ƙasaita tun kafin haihuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya rage da kimanin kwana 40 aka yi wannan hadisa ta ashabul fili, inda Allah ya girgiza Makka, ya girgiza duniya, ya tattaro hankalin duniya baki ɗaya zuwa ga birnin Makka. Yayin abin da ya haka ta mana ta alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fili alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim dawran ababila. To an yi wannan hadisa bayan kwana 40 da wannan hadisa, sai ga mai duniyar da lahirar ya bayyana, sai da Rasulullahi aka haihu shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, yana mai daga kansa yana kallon sama, yana kallon masarautar Allah ta sama, almala'ul a'la, kuma yana mai nuni zuwa unsurinsa cewa unsurinsa unsuri ne na ɗaukaka kamar haske, ba kama dama shi ne hasken, shi ne uban haske, inda duk kaga haske daga hasken manzon Allah yake sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To ta yaya zai fito duniya kansa a sunkuye? Ai haske sama yake, haske baya yin ƙasa, haske sama yake. Kunna kyandir ka gani yadda duk ka kai ga karan ƙasa shi ya kalli ƙasa, ba zai kalli ƙasa ba, sama zai kalli. To haka ya fito sallallahu alaihi wasallama yana kallon sama sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, yana mai ɗaga tafukansa guda biyu ya danne dandare ƙasa da su. Shi wannan sirri ne bayyananne a ciki. To yana cewa ya rufe masarautar ta ƙasa, shi ne mutasarrifi a cikinta tun dukkan masarautar ta ƙasa har zuwa masarautar ta sama. Yana faɗa shi aka danƙawa mai sama mai ƙasa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yana kuma yin haka, ya kuma daga yatsa sababa, yana ishara zuwa ga wahadaniyar Ubangiji tabaraka ta'ala, ya kurma kirari ga Ubangiji yana mai cewa jalalu rabbi rafi. Ya tsarkake Ubangiji, ya tasbihi, ya taqdisi ga mahaliccinsa tabaraka ta'ala. An haifo shugaba sallallahu alaihi wasallama yana abin sawa kwalli da tozalin kudura da irada. An haifo sallallahu alaihi wasallama yana abin yankewa cibiya da hannun kudura da irada. An haifo shugaba sallallahu alaihi wasallama yana abin sha da shayi da hannun kudura da irada. An haifo shi yana shafaffe da mai na kudura da irada. An haifo shi yana ƙanshi, ƙanshin turaren kudura da irada. Haka aka haifo shi sallallahu alaihi wasallama, ba wani abu na ƙazanta a tare da shi, kamar da aka adanta ababen haifowa suna fitowa cikin ƙazanta, tsatsarka yake cikin tsarki ya fito don ishara zuwa ga cikar tsarkinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ba zai fito tsatsarka ba? Waɗanda suka fito daga gare shi ma duk Allah ya ce ya tsarkake su. Inna ma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Wasu ma sun samu tsarkaka saboda arzikinsa, ya ba za a tsarkake shi ba? Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ya fito daga sayyidatuna Aminatu Zuhriya, ba jariri ta gani ba, haske ta ga ya fito. Ta haifo shi, me ta haifo? Haske. Ta gan shi, me ta gani? Haske. Tanazu'i ne tsakanin wada'at da kuma ra'at. Wada'at kama ra'athu Nura, tanazu'i ne tsakaninsu. Ta haifo shi yana haske, Kuma ta kalle shi ta ga haske sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya haskake tun daga birnin Makka da ya haska hasken ma'aikin Allah tana daga Makka ita da ta haife shi sai da ta hango benayen Kisra da benen Sham, Farisa da Dimashka. A wannan dare da ya waika warkiyar shugaba ta haska sai da tana Aminatu Zuhuriya ta hango su. To dole sai dai mu haƙura da abin da ya sauwaka. Allah ya sanya albarka a ciki.